Assalamu alaikum warahmatullah. To masha Allah, masha Allah. 29 janvier ta yi, AES sun hita daga ECOWAS, ECOWAS da kanta ta hiddo bayani, sannan kuma sai zancen aiki. Cikin zancen aiki, passport da farkon tahiya kafin ma a zo a yi maganan kuɗi, a yi maganan sauran abubuwa da yawa. Passport yana ana yin bayanin shi, muka gani Mali suka hito a talabijin kinsu da kuma suna da wani babban ma'aikacin su, komisar na harkokin fasfor a nan Bamako, ya hido ya nuna exemplar kin fasfor nasu na Mali, shakalin shi ya ne, me yake kumsa, duka bayani aka yi ma 'yan ƙasa. Burkina su ma haka suka hito da komisar kinsu ya bayani karewa da karau. Sai muka gani jiya jiyan nan shi kanshi shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya je ya aje dosiyan shi na fasfor, kuma an hido mashi sabon fasfor na AES. Wannan communication ne da yake ƙara haɗin kan 'yan ƙasa da hukumansu. Communication ne wanda yake ƙara bayyana ma ɗan ƙasa da cewa ana yin aiki kuma ana tafiya ta kirki. To yaya Niger? Niger hamma da aka hiddo maganan fasfor, mu ne 'yan réseaux sociaux muka kama muka yi ta ƙoƙarin mu bayyana abun. Muka zo muka yi ƙoƙari daidai abin da muka sani, muka yi bayani, muka faɗi me ya faru. Amma har yanzu ba ORTN, babu CNSP da su a Facebook ko Twitter ko a WhatsApp, babu wani da aka zo aka ce ga fasfor kin AES na Niger yanda yake. Matsalan communication. Har yanzu babu wani wanda zai ce maka ya ga fasfor kin AES na Niger. Ba gaugawa ba ne muke, amma akwai wasu information yana da kyau a ba da su nan da nan. Mun ce akwai matsalan communication daga CNSP, daga RTN, daga duka hukumar Niger. Akwai wannan matsala. 'Yan ƙasa, abu da yawa yake faruwa, musamman me ake yi ba. Sai ku gani kawai mutane ne individual ake ta ƙoƙari a san labaru, a san wanda yake iya contactan wasu, ya contactan ya samu labari, ya yi verify, ya san gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ya zo ya ɗora a réseaux sociaux. Ina gidajen talabijin kinmu da rediyon mu da page page namu officiel na hukumominmu? Akwai matsalan communication namu a Niger. Ba a nuna ma 'yan ƙasa me ake yin aiki, barci muke. Ban san to yanzu matsalan su manyan ne, matsalan secrétariat su ne, matsalan ministère de la communication ne, matsalan ina take, gaskiya dai kan bamu sani ba. Amma ya kamata a gyara. In ka ga yadda Mali da Burkina suke communication kinsu, ko a réseaux sociaux ko a bisa gidajen talabijin kinsu, ka san da cewa da gaske ne su sun kama kuma sun san me suke. Amma kuma in ka diba ka kalla ORTN kinmu ko wasu page page kinmu na CNSP ko na présidence ko na ministrori, in ana yi zaka ga cewa gaskiya dai kam akwai babban matsala. In ma gaskiya ne muna iya cewa incompetence ta ma'aikata wanda an dai sa su amma ba su ma san me suke ba. Allah ya kawo gyara wannan tahiya ta CNSP, Allah ya kawo gyara wannan tahiya ta AES. Amma Niger dai kam in muka ci gaba a haka, wala can baya za a bar mu da wasu kilometer da yawa. Mali da Burkina za su huce mu, kuma muna hangen su kawai a nesa. Sunan dai muna AES kin ne, amma su sun warware sun tayi, mu kuma muna jira ko kuma kawai mun kasa yin wani abu ba dan komi ba, don cewa mun ɗora mutane incompetent a wurare da yawa masu mahimmanci na ƙasa don su yi aiki, amma ba su san me za su yi ba. Allah ya samu dace.